Rahmanir Rahim. Darajar ƙwarya, babi na uku. Har Asma ta yi hanyar fita saboda ta kira Farha, sai ta ji Hadiya ta ce, "Anti, dan Allah ki haƙuri da duk abin da ya faru. Dan Allah ki ce Daddy ya mayar da ni ɗakina. Wallahi idan har Dad ɗina ya ji abin da ya faru, zai iya yanke min hukunci mai muni." Hadiya ta faɗa tana share hawayen da suke silalowa daga kumatuwanta. A hankali ta ɗaga hannunta ta kai A hankali ta ɗaga hannunta ta kai kan ciwon da ke a goshinta, sannan ta sa hannu a gurin ciwon. Da sauri Asma ta taho cikin yanayi na nuna tausayawa, ta riƙe hannun Hadiya. Kafin ta ja kujerar roba ta zauna cikin kwantar da hankali ta ce, "Kar ki damu, insha Allah yana farfadowa, zan lallaɓa shi ya mayar da ke." Hadiya ta riƙe hannun Asma, murya a raunane ta ce, "Na gode anti, Allah ya baki abin da ke nema duniya da lahira." Asma ta ce, "Amin ya rabbi." Kana ta miƙe tana cewa Hadiya, "Zan je gurin Daddy ko ya farka." Jiki a sanye take tafiya, tana tuno abubuwan da Hadiya take yi musu. Daga ƙarshe kalamanta su dinga karya mata da zuciya, tana saka baki. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin da aka dawo da Daddy, kafin ta ƙarasa cikin jiki a sanye. Idanuwansa a buɗe, hannuwansa kwance a saman ƙirjinsa. Cike da nuna kulawa ta ja kujera ta zauna kafin ta ce, "Daddy, ya jikin? Da fatan ka samu sauƙi." Murya irin ta mara lafiya ya ce, "Alhamdulillah, sai dai ciwon kai." Asma ta ce, "Allah ya sa kafara ne." Ya amsa da amin. "Alhaji, ina tunanin baka ci komai ba, ko in haɗa maka tea ne?" Sai da ya gyara kwanciyarsa kafin ya ce, "Haɗa min." Ta ajiye wayarta akan gadon kusa da shi kafin ta ɗauki kwaf ta tsiyayo ruwan Lipton wanda ta riga ta dafa shi da zuma da kayan ƙamshi ta miƙa masa. Zuwa ta yi ta taimaka masa ya miƙe kafin ya ɗauki shayin ya fara sha a hankali. Kallonsa take a zahiri da baɗini, yana ba ta tausayi. Tsakaninta da shi auren haɗi aka yi musu, ita kuwa Hadiya da dukiyarsa ya auro ta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ban san inda Aira ta yi ba tun bayan da aka kawo ka." Daddy ya ce, "Ya kamata a duba ta, kin san bana son suna yawo." Asma ta yi shiru tunda ta fuskanci bai gane abin da take nufi ba. Sallama Aira da ta yi ne ya sa Asma miƙewa tsaye ya ɓaci. Za ta yi magana Daddy ya ce, "Ki ƙyale ta, sannan tambaye ta ina ta fara zuwa. Ta san ta yi laifi." Ta ƙaraso gurin Daddy ta riƙe da hannunsa tana cewa, "Daddy, ya jikin naka?" Asma ta riƙe yaɓa tana mamakin hakan da Aira ta yi. Bayan Daddy ya amsa, Asma ta ce, "Wato ni zaki mai yarinya ƙarama ko? Wato ni zaki mai yarinya ƙarama?" Aira ta shagwaɓe fuska kafin ta ce, "Mommy, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi na je office ɗin doctor yana nuna min wani practical ɗin da za mu yi a makaranta ne." Daddy ya ce, "Aira, ni dai ina sake jaddada miki, ki kula da kanki." Kan Aira sunkuye ta ce, "Insha Allah." Kafin Asma ta ce, "Aira, je ki room ɗin da aka kwantar da antunku, ki dubo idan tana buƙatar wani abu sai a kawo mata." Daddy ya dakatar da Aira cikin ɓacin rai ya ce, "Ban amince ba, sannan kuma ba da yawuna ba. Banda dawowar su Aira daga makaranta ba, da tuni Hadiya ta kashe ni." Asma ta rintse ido cikin tausasa murya ta ce, "Daddy, na sani ba tun yau ba. Ya kamata ka yi duba da yaranka. Hakan da ya faru zai iya zamowa izina a gare ta. Ina roƙon alfarma, don Allah ka mayar da ita." Aira ta tura baki cikin fushi ta ce, "Wallahi Daddy, kar ka dawo da ita. Saboda tun da ka auro ta shikenan kullum Mommy ce take yi mata komai. Ita tana ɗaki tana chatting a waya ko kuma ta shirya ta fice unguwa." Aira ta idda zancen tana kallon Farha da ta yi sallama ta shigo hannunta riƙe da basket. Daga bakin ƙofa ta tsinkayo zancen nasu. Cikin sauri ta fara tafiya tare da nutsuwa ta zo gaban Daddy. Sai da ta yi kissing ɗinsa kafin ta ce, "My dad, ni dai idan da so samu ne, ka mayar da anti ɗakinta." Asma ta ce, "Yauwa 'yar albarka. Tunda mamanka ta sa baki, please kar ka ce a'a." Daddy ya dafe kai. Aira ta taho da sauri kafin ta ce, "Daddy, kar ka takura kanka gurin yin hakan. Amma idan ka ga ba matsala ba ne a tare da kai, kana iya mayar da ita." Sosai suka kwantar masa da hankali har ya amince zai mayar da ita. Asma ta yi masa godiya, kana Aira ta ɗauki wayarta ta jona a caji. Da sallama ta shiga room ɗin ta samu ƙanwar antin ta zo, wacce akalla za ta yi 15 years. Tsirarsu da Aira babu yawa. Cikin fara'a ta ce, "Anti, barka, ya kike?" Wacce Aura ta kira da anti ta taɓe baki kana ta amsa da lafiya. Ta juyar da kai. Kallon antin nasu ta yi kafin ta ce, "Anti, ya jikin?" Da sauƙi ta faɗa. Tana gyara hannun da aka sanya mata drip. Shigowar dokta ne yasa ta fice a sukwane ba tare da sun sani ba. Kai tsaye ta wuce nufar da ake zama. Samu ta yi babu mutane. Sai wasu mata guda biyu.
Tana tunano inda ajinsu na gaba zai wakana tsakanin dadinsu da antinsu. Sannan ta sake jinjina haƙuri irin na mominsu. Rurin da wayar ta yi ne ya katse mata tunaninta da ta zurfafa a ciki. Ta duba fuskar wayar kafin ta amsa kiran. Momi, in zo ne? Sai da Asma ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, "Eh, ki zo." Aira ta miƙe tana gyara zaman hijabin makarantar. Kana ta wuce room ɗin da aka kwantar da Daddy. Iya Daddy ta samu sai Farha da ke bawa Daddyn labari tana dariya. Da sauri ta ƙarasa ciki kafin ta ce, "Daddy, Momi ta kira ni kuma ban ganta ba." Daddyn ya ce, "Ina tunanin tana ɗakin da aka kwantar da antinku." Aira ta ce, "Ni ma na je Daddy, why kika dawo?" Sai da ta ɗan sanya farce a bakinta kafin ta ce, "Daddy, wallahi ƙanwar ce take yi min kallon banza, shi yasa na dawo." Daddy ya kawar da kansa gefe. Shigowar Momi ne yasa suka zuba mata ido. Ganin ta shigo cikin fushi. Tana zuwa bata yi wata wata ba ta zabga wa Aira mari. Asale ta ce, "Wato ban isa da ke ba, shine baki je dubo antin naku ba. Ko?" Momi ta fara tana huci. A hankali Daddy ya miƙe daga kwanciyar da yake. Kafin ya ce, "Asma, ki maida hankalinki. Ba zan ɗauki ki maida min da yara jakai ba. Ba zan lamunta ba domin kuwa kin fara ƙure ni. Ita ɗin ta san darajar mutane ne? Ba sai dai a yi mata dan Allah ba." Momi ta ce, "Haba Daddy, ka rage aibanta matarka a gaban 'ya'yanka." Ta faɗa tana ficewa zuwa room ɗin da aka kwantar da anti. Lokacin da suka dawo gida an daɗe da kiran sallar magariba. Bayan sun sauka a mashin suka shigo ciki a tare, kasancewar ɗakin ta ne a farko, kafin Lami mai gari, don tana can ciki. Ta yi arba da takalmin Abdul Jawab. Ko kaɗan gabanta bai yi yunƙurin faɗuwa ba, saboda a halin yanzu tana ganin wautarta na biyo shi wani gari da ta yi. Sai da ta ƙarasa ta ajiye wa Lami botikin da suka dawo da shi, kafin ta yi wa Lami sallama. 1000 ta miƙa mata tare da shinkafa da miya da nama yanka ɗaya a kai. Ta ce, "Hasina, na gode, sai kuma Allah ya kai mu gobe." Hasina ta washe baki ta ce, "Ni ce da godiya. Allah ya sa muna cikin rayayyu." Cikin ƙarfafawa kanta gwiwa ta yi sallama tare da buɗe labulen ɗakin. Yana zaune hannunsa riƙe da waya screen touch sai rarrafa ta yake. Rashin amsa mata sallama ne ya tabbatar mata yayi fushi da ita. Cikin sanyin murya ta ƙarasa ga kan buhun da yake zaune kafin ta ce, "Yayana, har girman laifin da na yi maka ya kai in yi sallama ka ƙi amsa min?" Wani banzan kallo ya yi mata kafin ya juyar da kansa gefe. Har ya ɓace ce, "Ba ni da mutuncin da zaki daraja ni." Maganar ta sa dariya ta so bata, saboda inda yake maganar kai ka ce wani mijinta. "Ni fa ka daina yi min haka domin shirye-shiryen tafiya nake yi. Kai tsaye daga nan gidanmu zan zarce. Ina ga addu'ar su mami ce ta karɓu, nake ta ɗokin son ganin su." Wani golulun baƙin ciki ji ya tokare shi. Rai a ɓace ce, "Hasina, ki tafi ki yi ta tafiya, in ya so kar ki sake tunowa da ni a tarihin rayuwarki. Kuma wallahi tallahi ba za ki taɓa samun kamata ba har duniyan nan." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ita ma tsaye ta miƙe, ido cikin ido ta ce, "Aikatau na je yi sai me? Rayin tsira da lafiyata. Kana tunanin ƙosan 50 da biskit na 50 su ne za su ɗauke ni har wani lokaci?" Ta tabe baki tana nuna masa abincin da ta shigo da shi. Kafin ta ce, "Ga abinci can ka ci, na san kai ma akwai ɓoyayyiyar yunwa a tare da kai." Ya kai hannu zai wanka mata mari. Ta tare hannun tana cewa, "Au kana nufin har kana da ƙarfin dukan Hasina? Ka manta wace ce Hasina? Ka manta wani ƙuduri Hasina take da shi akan rayuwarta?" Ta faɗa tana nuna shi da yatsa. Da zafar iska ya fesar mai zafi kafin ya ce, "Hasina, ni ne silar zuwan ki garin Abuja. Sai ki nemi wanda zai sake zamowa silar barin ki garin nan." Hasina ta kwashe da dariya kafin ta ce, "A hayye, ba na buƙatar taimakon kowa sai na Allah. Da haka tun yau zan barka sai wata ran." Ta ɗauki jakar kayanta da ta shirya da a shirye take ko da wani lokaci. Kafin ta fice, ya yi saurin ficewa ya bar ta a gurin. Ta fito tsakar gida ta ga Zainabu mai kunun zaƙi tana kwashe shanya a igiya. Ganin Hasina da kaya a hannu, ta ce, "Ina zaki je, Hasina?" Hasina ta ce, "Kora ta yi, ni abin ma dariya ya bani." Zainabu mai kunun zaƙi ta ce, "Au, baki ji ciwon hakan ba? To da kika fito ina zaki?" Hasina ta yi murmushin takaici wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa kafin ta ce, "Duk inda Allah ya ajiye ni." Zainabu ta riƙo jakarta tare da cewa, "Shigo ɗaki, wannan ai bai dace ba. Idan ma wani laifi kika yi masa ai sai ku sasanta. Tunda tsakanin mata da miji ai sai Allah." Hasina ta taɓe baki kafin ta ce, "Ni fa ba mijina ba ne." Zainabu tana ajiye shanya ta ce, "To me haɗin ki da shi?" Shanya Hasina ta yi murmushi kafin ta ce, "Insha Allah da ke da Lami zan baku labarin haɗuwar mu da shi. Amma a iya nan banda labarin rayuwata." Sai da Hasina ta yi alwalar sallar magariba, bayan ta yi ta zo ta kabbara sallah kafin ta zo ta yi sallar isha'i. Zainabu ta nuna mata gado ta wata kwanta. Abdul Jawad na fita ya tsaya a ƙofar gida yana ƙarewa garin kallo. Garin ya yi sanyi sosai.
Yayin da kowane mutum a takure zaka gan shi yana taɓowa. A hankali yake tafiya har ya iso shagon da ke kusa da gidansu. Cikin zafin rai ya ce, "Ba ni bensil guda uku." Mai shagon ya miƙa masa. Abdul ya miƙa mai shagon kuɗin tare da ciro leta aljihunsa ya kunna. Sai da ya mata kyakkyawan zuƙa kafin ya busar da hayaƙi. Ya sake zuƙowa ya busar da hayaƙin. Sannan ya dawo gidan yana tafe yana zuƙa. Don ya shigo da niyyar yi mata rashin mutunci ne, tunda ba za ta san inda dare ya yi mata ba. Tabbas ya san ba ta fita a gidan ba, da haka ya fara bi ƙofa ƙofa yana bincikar takalminta. Hango shi da ya ƙofar ɗakin Zainabu mai kunun zaƙi ne ya sa ya buga ƙofar da ƙarfi. A tsorace ta buɗe ƙofar tana cewa, "Waye ne?" Cikin masifa yake cewa, "Ni ne. Waye ce ki ɓoye min matata?" Sai yanzu Zainabu mai kunun zaƙi ta gane shi, kasancewar ita ma 'yar rigima ce, ta ce, "To, sabon salo. Dama ina magana da matarka ne, shine zaka yi min cigiyar ta?" Ta faɗa tana girgiza. Kallon takalmin Hasina yi tare da rausayar da kai, yana shirin kutsawa ya shiga ɗakin, ta finciko wuyansa. A tsawace ta ce, "Ina tunanin Bature iyaku kaɗai sarrafa takalmi ko?" Dafe kansa ya bar gurin yana ci gaba da zuƙar taba, kasancewar ita ce a hannunsa. Zainabu mai kunun zaƙi ta shige ɗaki tana huci, ta kalli Hasina ta ce, "Wallahi yau saura kaɗan in sharara wannan mijin naki mari." Hasina ta ce, "Dan Allah ku daina cewa mijina. Ni kan ba mijina ba ne." Zainab ta ce, "To yau yau ɗin nan sai kin gaya min wace ce ki, saboda ko a yanayin jikinki bai nuna alamar wahala ba. Fatarki ta fi tamu murjewa." Zainabu ta faɗa tana duba hannunta. Hasina ta yi gyaran murya tare da jingina kanta a jikin kujera kafin ta ce, "Abin da zan iya gaya miki shine Abdul ba mijina ba ne. Abokin aiki na ne. Kwatsam wata ran muka fara soyayya da shi. Har ta kai ga abin yana neman taɓo mana aikinmu. Hakan yasa iyayena suka yi min faɗa tare da hukunci mai tsanani. Tsakanina da shi muka yi alƙawarin guduwa. Kar mu raunata soyayyarmu. Ni kuma na gaji, yanzu kam gida nake son komawa." Ta faɗa tana rausayar da kai. Zainabu ta ce, "Lallai kin ga sadaukarwa. Da gantali da iliminki basirarki ta toshe. Da gatanki da iliminki basirarki ta toshe. Har kika zaɓi zama da wancan ɗan shaye-shayen akan iyayenki." Zainab ta faɗa tana jinjina lamarin. Tabbas ta san yana shaye-shaye, amma hakan bai saka zuciyarta ta karya a kansa ba. Duk da iya taba yake sha, tana jin son sa. A yanzu kam za ta iya kyautar da soyayyar su tunda ya nuna bai san darajarta ba. A hankali ta share hawayen da suke silalowa a kumatuwanta kafin ta ce, "Ina so goben Allah ya kai mu in wuce gida, saboda na sani iyayena suna buƙatar ganina. Bayan haka damuwa ta wayata ma a can gida duk na barta. Yau sati na ɗaya rabona da iyayena." Zainab ta ce, "Ba kya tsoron hukuncin da iyayenki za su zartar a kanki?" Hasina ta rintse idanuwanta kafin ta buɗe ta ce, "Kuma wani irin hukunci za su yanke, tabbas mai kyau ne a gare ni." Gyara kwanciya ta yi kamar mai yin bacci, sai dai ba barcin take yi ba. Dole ta yi tunanin hukuncin kamar inda Zainabu ta faɗa. Sosai ta yi nadamar tahowa gurinsa. Gashi babu abin da ta fuskanta sama da wulaƙanci. Wai sun ajiye aiki saboda sadaukarwar soyayya. Yanzu me ma abin yake sake bugar zuciyarta saboda wani mugun ciwo yake mata. Kallon agogon da ke manne a bangon ɗakin Zainabu ta yi. Ƙarfe 2 lokacin Zainabu har ta yi bacci. Ita ma ta mayar da kanta ta kwanta. Lokacin ne bacci ya ɗauke ta. Washe gari kuwa kiran sallar farko a kunnenta ta miƙe. Ta fita ta yi alwala, ta dawo ta tashi. Zainabu kafin ta ɗauki sallaya da ta gani a ajiye akan akwati. Ta kabbara sallah ta nafila, bayan ta idar ta dinga neman zaɓin alkhairi akan tafiyarta. Kiran sallar da aka yi ne sa ta miƙe ta yi sallah. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.